Shekara 8 ta mai girma gwamna Shema, daga ranar farko har ranar ƙarshe tare da ni aka yi. Hasali ma dai ina cewa ni ne kaɗai jami'in gwamnati a wancan lokacin da na rubuta takarda na aji aiki na saboda jam'iyyar PDP ta faɗi zaɓe, na ce ba zan yi aiki da jam'iyyar APC ba. Don Hausawa suna cewa Juma'a mai kyau, to akwai sakarai sai ranar Asabar sannan zai gane ma Juma'a ta yi kyau. Bacin lokacin ta wuce. Daga ranar farko mun fahimci cewar takunsu ba tafiya alheri ba ce ba. Kuma muka fahimci cewar wannan shekara 8 ɗin da muka yi ta mai girma gwamna Ibrahim Shema, idan na kuskura na tsallake ta na shiga wannan, to sai na lalata duk ma wani abun arziki da muka taɓa yi can baya. Saboda haka sai muka ba su dama suka ci gaba, muka sauka ba a yi gwamnati tare da mu ba. To insha Allahu tarihi ne yake so ya maimaita kanshi abin da ya faru 2015. Sakatare ya yi magana cewar ba su da niyyar ba da zaɓe, ba su da niyyar yin zaɓe ma na tsakani da Allah. To gaskiya ne wannan magana, amma ta Allah ba tasu ba. Ai duk wanda ke nan jihar ya ga abin da ya faru zaɓen ƙananan hukumomi. Abin da ya faru zaɓen ƙananan hukumomi, babu inda aka je aka yi zaɓe da jam'iyyar APC ta ci nasara. Amma sun rubuta sunaye, sun zo sun karanta, sun ce sun ci zaɓe. Mu a ƙaramar hukumar mu ta Dutsin-Ma Local Government, akwai 'yan Dutsin-Ma Local Government, ga ɗaya daga cikin kansilolinmu na Dutsin-Ma Local Government. Mun tsaya mun yi abin da nan ne kaɗai muka kwaikwayi APC, muka kasa, muka tsare, muka raka, muka jira sai da aka bayyana. Mu kaɗai ne ƙaramar hukuma a jihar Katsina da dole sai da aka bayyana zaɓe cewa mun ci zaɓe. Kuma ni na tsare zaɓen, ni na tsaya na tsare zaɓen har aka yi. Muka kwana muka yi ni da azumi. Kuma insha Allahu, insha Allahu kwana 2 muka yi ko? Kwana 2 muka yi a INEC office. To kuma insha Allahu wannan tsarin shi za mu sake yi na zaɓen 2023. Saboda haka ko su so ko su ƙi, ko su ba da ko kar su ba da, insha Allahu in mai ba da waya Allah ya ba da sai mun ci zaɓe. Amma dai ga dukkan alamu sun fahimta, na san ko sun sani tunda kamar yadda ya ce ba su da ganewa, to jama'a ba su tare da su yanzu. Kuma ba wani abu ya ja musu ba su tare da su ba, a zuciyarsu ce da babu bata da kyau. Shine Allah ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsu, kuma ya bayyana cewa abubuwan da yake fitowa, kalaman da ke fitowa bakunansu ba daga zuciya ba ne ba, daga aikatansu, abin da suke aikatawa. Muka fahimci haka, mun gane wannan. So ko shakka babu, in Allah ya da muna tare da nasara.